Ni da ya Sadam, littafi na 7. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da mara suka bisha ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Ni da ya Sadam littafi na 7. A littafin da ya gabata, littafi na 6, mun dakata ne da inda sai da fa ana nan ana rawar kai da abubuwan biki. Kullum ana gidan Mariya ana maganar aure. Ita kuma Mariya in ta kaɗa magani da madara na ƙarin ni'ima sai ta tsiyaya wa Sayyida ta ce ta shanye, duk sanda mijinta ya soma kwanciyar aure da ita zai ji daɗin ta. Ai kuwa Sayyida ta ba da himma har ma ta zo gida tana faɗa wa Baba Ladi ta ce ta haɗa mata ita ma magani wanda ma Sadam zai ji ta zamzam zai dinga gamsuwa da ita yayin kwanciyar aure. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Baba Ladidi da Baba Marka suka dinga salati da sallallami. Baba Ladi ta ce, don ubanki a ina kika ji wannan maganar? Babu kunya ta ce Mariya ce ta faɗa mata. Tun daga ranar Baba Ladi ta hana ta fita, ta ce tana zuwa gidan Mariya tana koya mata rashin kunya. Sayyada kam ta ce lallai kam ba zai yiwu ba, kallon kowa take karkar. Idan ma Baba Ladi ta idar da sallah walha bacci ma ya kwashe ta, sai ta lallaba ta fice daga gidan, ba ta dawowa sai yamma. Baba Ladi ta dinga faɗa kamar mata a baki, amma ina. Suna zaune a tsakiyar ɗaki, Mariya Ummi ta shigo sai suka hau shewa har da mata fa. Ummi ta ce wai wace wainar kuke toyawa ne? Sai da aka yi wani fari da ido aka ce ke ma kin ma san ma wainar ai. Ummi ta bata hannu suka tafa suna dariya. Mariya ta ce wai Ummi kin ji so take mata soma maganin da zai ma ƙara mata girman nono saboda tana so ma ya dinga kamawa ya cika hannu. Sai suka kwashe da dariya. Sai da ta ce wallahi da gaske nake ni kuma kunya nake ji, duba fa ki gani nono na ƙananuwa ne, ko rigar nono ma ban fara sawa ba. Ummi ta ce ke dalla banza kawai, wallahi ki kwantar da hankalinki, nonon ki zai fito yayin da aka kai ki gidan mijinki, shikenan kullum idan ma yana tabawa shikenan sai dai ki ga ma suna girma sun cika riga. Sai da ta bata hannuwa suka tafa ta ce da gaske kike? Dan Allah, dan Allah da gaske ni ma za su ci ko? Ummi ta ce wallahi da gaske nake. Mariya ta ce haka ne, ni ma fa lokacin da aka kawo ni gidan nan babu nonon arziki gare ni, amma ko da wata 3 ma ban yi ba na ga nonuwa na sun yi manya manya. Dariya suka yi suka tafa. Sai da ta ce wayyo Allah na, ni wallahi har na kagara ma na ga lokacin nan ya zo. Wai dan Allah Mariya yaya mutum yake ji ne idan yana sha'awar ɗa namiji? Wayyo. Ta ƙare magana tana kwanciya tare da lumshe ido alamar wai tana son ta ji yadda ake ji. Ummi ta ce kai Sayyada gaskiya ke fitinanniya ce, anya kuwa? Sayyada ta kai mata duka tana dariya ta ce ke son sa ne kawai dai yayi min yawa shi yasa ma sai kun yi min uzuri. Mariya ta ce wai yaushe ma za mu gan shi ne, ni fa wallahi ban san shi ba, na fi sanin ya Sulaiman. Ummi ta ce wallahi ni ma ban san shi ba, jikina na bani kyakkyawa ne dan gayo. Sayyada aka lumshe ido ana murmushi. Miƙewa ta yi zaune ta ce soja na kenan. Suka kalle ta gaba ɗaya suka ce au soja ne dama? Daga kai ta ce eh mana, ai ba za ku gane shi ba, ba za ku gane shi ba tunda dai ba sosai yake ma zuwa ba, sannan kuma ma idan ya zo baya daɗewa yake tafiya, wata rana ma yini guda yake tafi, sannan shi ba shi da fara'a kamar ya Sulaiman, kullum fuskar sa a murtuke take, ni ma fa baya wani sakar min fuska. Mariya ta ce ai dole mana. Amina ta ce shi take so shegiya, ni wallahi haushinta ma nake ji. Sai da ta ja tsaki tare da faɗin rabu da tsinanniya kawai, aya tunanina ma kun daina kula ta. Mariya ta ce kin yi min daidai ƙawata tunda dai har hakan ta faru. Tafawa suka yi suna dariya. To ni dai kan fitowa ne. Na bar su suna ta hirar su ta ƙawaye da irin dai yara yara, ni ba zan ji hiran yaran nan ba. Kalin ma su je su ɓata ne. Sai da kan ma bata sanya Amina a cikin sabgarta ba da ƙawayenta, kawai dai take harkokinta. Aminar ce ma ta shigo ƙofar su Sayyada ba ta yi mata kallon arziki ba, ballantana ma ta kula ta. Babu Ladidi ta yi mata faɗar har ta gaji amma babu abin da ya sauya. Wannan lamari na masifar ɓata wa Amina rai yake. Shin wai ma meye duniyar ne akan namiji ma Sayyada duk ta fita tare da hankalinta tana gaba da ita. Ita fa ba za ta zafafa ba duk da tana son ma Sadam, amma kan dole ta yi haƙuri. To idan shi baya son ta ya za ta yi? Dole ne fa ta hakura. Kuma idan ya ce ma ba zai aure ta ba nan ma ai dole ta hakura ko ta fito da mijin aure. Ita a ganin ta wannan ma ba abun tayar da hankali ba ne. To me kuma abun da zai dinga sa su suna gaba? To amma fa a cikin ranta tana nan da wannan ƙuduri na duk sanda Sadam ɗin ya zo ya shigo garin za ta sanar masa halin da take ciki a kansa. Ta san idan ma ya haɗa su duka ya aura ai ba haramun ya aikata ba. Saura sati guda ɗaurin auren Baba Ladidi da Baba Marka tsaye a gaban wani ƙaton durmi mai zurfi.
A gaban wani ƙaton turmi mai zurfi, kowanne da ɗan taɓarya mai tsayi a hannunsa. Ɗagab ɗagab kuke ji ana buga taɓarya. Tsaf suka daka duka suka kwashe, sannan suka zauna zaman haɗawa. Lokacin Sayyada na can gidan Mariya, wai ana dilka ake dilka da kurkur ake kiran abun kome. Mariya ma ta dage tana wa Sayyada dilka, wai lallai sai ta yi mata kyau. Kafin ranar ɗaurin aure za a murje mata fatan ta, za a gyara ta, za ta yi ƙyalle. Amina ce ta shiga ƙofar ta ga abin da suke, ta ce, "Baba, wannan me?" Baba Marka ta ce, "Za ki san ko me idan ma lokacin ki ya zo. Maza maza ki je gidan Mariya ki kira min Sayyada." Amina ta ce, "Toto." Ta nufi gidan Mariya da ke bayan layi. Tsakiyar gida ta tarar da su sun yi ɗan malele da yaji da manya da manja har da ma tumatiri da albasa. Suna sha suna dariya da hirar aure kamar yadda suka saba. Babu wacce ta amsa gaisuwarta sai kallon banza da suka watsa mata. Amina ta ce, "Sayyada, ki je, Baba Ladidi na kiranki." Ta juya za ta fita sai ta je Sayyada na kwaikwayon maganarta da hanci. Wai "Sayyada, ki je, Baba Ladidi na kiranki." Yan yan yan. Ta juyo tana kallon su sai suka kwashe da dariya. Amina ta bar gidan da sauri ta kai ci kamar ma ya kashe ta. Wai sai ya dace take biye wasu bare ma suna wasu bare suna haɗuwa suna walakanta ta. Sai da ta wanke hannuwanta tare da zura hijab ɗinta ta ce, "Bari ma na je na dawo yanzu." Takalman da ta saka ta fice daga gidan. Amina ta hango tana tafiya, so take mata iske ta har inda ma take ta ci mata uwa. Tana karya kwana ta ga motar da ya saba zuwa da ita garin. Ta yi fakin, irin motocin nan ne na garin na wurin aikinsu. Kafin mata ankara ta ga ya fito daga motar tare da abokinsa, sai gaban ta hau dukan uku uku. Ta hau kallon jikinta, wani tsohon zani ne na atamfa a jikinta da wata t-shirt mai ƙaramin hannu, kanta ko ɗan kwali babu, sai hijab da ta zurma. Wallahi ba zai ganni haka ba. A fili ta yi wannan magana, laɓewa ta tana leƙen su, inda ta ga Aminan ta iske su ta tsuguna har ƙasa ma ta gaishe su. Girgiza kai haushi ya biya turnuƙe ta. Gaba ɗaya a turnuƙe take da haushi tana kallon sanda yake amsawa yana mata dariya mai tsada. Sai ya da kamar mata kurma ihu tsabagen bakin ciki, sai cije baki take tana gyaɗa kai tana kallon su. Suka nufi cikin gida tare. Sai bayan ta ga shigewar su ne sannan ta fito daga inda ta ɓuya, gidan ta nufa, duk ranta babu daɗi. Cike da farin ciki Baba Marka take faɗin, "Sannunku da zuwa, sannunku, kun sha hanya, ashe dai angon nawa ma yana tafe, da har ina cewa ma zan zo biko, ashe dai ana sane da ni." Tabar ma ta shimfiɗa musu suka zazzauna. Kaftin Habu sai murmushi yake, karamcin matar ke bashi sha'awa. Gaisawa suka yi a mutunce, tana tambayar mutanen gida. Sadam ya kalli ƙofar ɗakin Baba Ladidi ya ce, "Ina sauran mutanen gidan suke?" Baba Marka ta ce, "Baba Ladidi dai bata daɗe ma da fita kasuwa ba, ita kuma Sayyada yanzun yanzun na aike ta kiranta. Na aika a kira ta, tana nan gidan ƙawarta Mariya." Ta kalli Amina da ke tsaye ta ce, "Ina Sayyadar?" Amina ta ce, "Tana kan hanya." Kafin Baba Marka ta ce wani abu, Sayyada ta shigo bakin ta ɗauke da sallama. Baba Marka ta ce, "Yawa, ga ta nan ma." Sayyada ta ƙaraso inda suke, fuska babu yabo ba fallasa take gaishe su. Sadam ya kalle ta ya wani ya mutsa fuska, san ma bai amsa gaisuwarta ba. Kaftin Habu ne ya amsa da fara'a a fuskarsa. Sadam ya ji takaicin yadda Habu ya ga Sayyada kaca-kaca, duk da cewar ma bai tabbatar da cewa ita bace. Ɗakin Baba Ladidi ta shiga ta cire kayan jikinta, dogon hijab ta sanya har ƙasa, ta fito kai tsaye bakin rijiya ta nufa, ta jawo ruwa cikin rijiya, ban ɗaki ta nufa ta yi wanka ta fito. Idanuwansu suka game da juna yayin da saurin kau da kansa yayi yana kurɓan damammiyar furar da Baba Marka ta dama musu. Baba Ladidi ce ta yi sallama ta shigo, hannunta riƙe da wani buhu, mayafi a kanta, ta ce, "Ai tun da dai na doso bakin layi na hango motar sojoji a kafe, na ce to soja kan ya zo ganin amaryarsa kenan." Ta ƙara she magana tana dariya haɗe da ƙoƙarin aje buhun a gefe. Ta cire mayafin da ke saman kanta tana faɗin, "Ai fa wannan ranar dama na san dole ne ta tambaye ni." Ba Marka ta ce, "Ai sai da na faɗa miki cewar ki bari ranar ta yi sanyi, in ya so sai ki tafi, amma kika ƙi ji." Ya ɗago kansa a natse yana kallon ta ya ce, "Wai shin ma ina ne ta je da wannan ranar?" Baba Marka ta ce, "Haba kai ko, sai ka ce ma wani kurma, kana ji fa na ce kasuwa ta tafi." Ya kalli Baba Ladidi da ke fifita da mafifici ce, "Baba, ashe dai baki fasa yawon kasuwar nan ba ko?" "O'o, ni ba abin da kake tunani ne kai ni kasuwa ba, a to tawa ce ta kai ni. Ta wani gefen kuma sai in ce ta dalilin ka ne ma na shiga kasuwar ma, ba ma tawan ce ba."
Taɓe bakinsa ya mayar da kansa ƙasa. Baba Ladidi ta washe baki tana kallon Kaftin Habu ta ce, ashe tare kake da baƙo, sannu da zuwa samariya mutan gida, da fatan duk suna nan lafiya ko? Kaftin Habu ya ce kuwa kowa lafiya lau, ai sun ce ma a gaishe ku da kyau. Baba Ladidi ta ce alhamdulillah, sai ta fara zazzage abin da ke cikin buhun tana duba ta ce kin ga na samo saiwoyin maganin nan da duk abin da ake da buƙata, saboda haka yanzu yanzu zan saya ɗantani. Zan sa ɗantani ya yanka min kazar. Ba Marka ta ce hakan yayi, sai a haɗa da zabi ko guda uku ne a yanka wa baƙi a yi musu miya ko? Ta ce ƙwarai kuwa, kin ga kuwa na ga kayan miyan ma masu kyau a kasuwa, wallahi wannan ranar da ake kwalawa ita ce ma ta hana ni na tsaya na saya. Ai fa gwara ma da kika nufo gida a aika ɗantani ɗin ya je ya saya yanzu. Ba Marka ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa. Mayafi ta ɗauka hijab a jikin ƙyauren ɗakinta ta yafa shi ta fito tana faɗin to bari in kira ɗantani ɗin, na san dai yanzu ya dawo cin abinci daga gurin sana'ar shi. Har ta kai ƙofar fita Baba Ladi ta ce wai ina Sayyada ne, ko bata dawo daga gidan ƙawarta ta ba ne? Marka ta ce shigowarki ta shiga ɗaki tana ciki tana jinki. Labule ta ɗaga ta fito, tana sanye ne da riga da siket na atamfa soso. Atamfa soso ta yi wata iriyar kwalliya ta ɗige-ɗige da kwalli, kumatunta da saman goshinta sai leɓanta da ta mulke shi da jambaki. Fuskan nan tata jazir da jar hoda abunka da farar fata. Kanta babu ɗan kwali sai uban gashi da ta ɗaure shi a tsakiyar kai. Yana reto ga wani uban ƙyalli da yake yi saboda man da ta lafta masa, ta lafta har ya fi ma ƙarfin gashi ɗin. Sadam na ganin ta ta fito haka ransa ya ɓaci, in dai ba idonsa ne ke masa gizo ba, har cibiyarta ma sai da ma ya hango lokacin da take ƙoƙarin zama kusa da Baba da ke rigar ƙarama ce, sannan hannunta mai faɗi ne wanda tana ɗagawa za a iya ganin ma hammatarta, gashi kanta ma babu wani ɗan kwali, duk ta bi ta fitar da suran jikinta. Rai a ɓace daka mata tsawa tare da faɗin maza maza ki tashi ki je ki canza kayan nan, ai sun matse ki, sannan da ke mara hankali ce kin fito babu ɗan kwali, wai ke kin yi ado ala dole ko? Cikin jin haushi ta watsa masa harara, ta ɗauke kanta tana zumbura bakinta gaba. Baba Ladi ta ce daɗi na da kai kenan, kai kan ba a yi maka gwaninta, a maimakon ma ka yaba da kwalliyar da ta yi maka ma sai ka kushe ta, hakan ai bai dace ba ko bai yi daidai ba. Ta kalli Kaftin Habu ta ce don Allah ka dinga bawa abokinka shawara ya rage faɗa da jaraban masifa, yarinyar nan dai marainiya ce, ya kamata ya rinka rage mata. Kaftin Habu ya yi dariya yana ɗan kallon Sayyada ta ƙasan ido. Gaskiya abokinsa ya yi dace da mace, nan gaba kaɗan ya san yarinyar za ta zama cikakkiyar mace. Ya ce mu ma can gurin aiki haka muke ta fama da shi Baba Sadam. Sadam kan sai a hankali. Sadam ɗin ne dai kan ya cika zafi sosai, shi yasa ma ko a filin daga ba a cin galaba a kanmu. Baba Ladi ta yi dariya tana faɗin ai filin yaƙi daban da kuma filin yaƙi da iyali daban, ba ma so a ɗaura aure ya zo ya tsawwala wa yarinyar mutane. Aha. Kaftin Habu ya ce karki ji komai Baba, insha Allahu za mu riƙe Sayyada da kyau da kulawa. Baba ta ce to na gode mai gidana na kaina. Miƙewa ta yi ta shige ɗaki, Sayyada ta sunkuyar da kanta ƙasa tana wasa da ‘'yan yatsunta na hannu. Sadam sai dalla mata rara yake yana ya mutsa fuska. Shi ko Kaftin Habu sai ma janta yake da wasa tana ta murmushi abunta. Tsaki ya ja ya ce wai dan Allah Kaftin me ka hango na so a jikin wannan yarinyar ne? Dube ta dan Allah da kyau ka gani, in banda iyaye ne Allah da ba zan takura kaina wai duk na tsaya ma wai na tsaya ma. Ka san dai duk tsiya na san Halima ta fita komai da komai ko? Sai da ta ɗago kai ta kalle shi ranta ya haɓaci idanuwanta suka kawo ruwa. Wace ce kuma Halima? Kaftin Habu ya ɓata fuska yana faɗin aboki me haka, wannan aikin fuska ne. Sadam ya kau da kansa gefe ya ciro wayarsa yana dubawa. Ki haƙuri kin ji amarya? Kaftin Habu ya faɗa da ƙoƙarin ganin mata saki fuskarta. Kallonsa ta yi ta ce abokinka ya ce bai ga abin so a tare da ni ba. Allah ya bashi. To, Allah ya sa dai ba shi kaɗai gare ni ba. Ko yanzu ya ce baya so akwai dubanninsa masu so, saboda haka ni ma ba wai son shi nake ba, umarnin magabata na kawai nake so na bi. Tana gama magana ta miƙe ta shige ɗaki, hijab ta zura ta fito. Baba na ɗaki tana faɗin Sayyada kar ki fita, ina za ki je? Dawo dawo ki shanye maganin nan. Na dama miki shi yanzu yanzu kar ki fita.
Baba, ni fa na tafi gidan su Ummi, domin dai ba zan ma zauna a cikin gidan nan ba. Matuƙar ma yana cikin sa sai ya tafi zan dawo. Tana gama magana kawai ta fice daga gidan cikin ɓacin rai da takaici. Tana gama magana ta fice daga gidan cikin ɓacin rai da takaici. Tana dab da fita babban soro suka ci karo da Amina, hannunta riƙe da wata leda da alama ma daga shagon Magaji take. Lemun kwalba ne, Fanta da Mirinda ta siya da sanyi ƙara-ƙara. Sai ya dakanta tare mata hanya, rai a ɓace ta ce, dama neman ki ma nake. Amina ta ce, menene kuma? Sai da ta riƙe ƙugu tana faɗin, tambaya ta ma kike ko menene? Lallai ma Amina, don kutumar ubanki wannan lemun uban wa kika siyowa? Amina ta ce, kar dai ki sake ki zage ni Sayyada, lemu kuwa babu ruwanki da wanda ma na siyowa. Wallahi sai na ji uban da kika siyawa lemu sannan ma zaki ma idan ma na zage ki din me zaki? Amina ta tambaya tana murmushi, ƙoƙarin ratsewa za ta yi za ta wuce ta ce, ni dai kan ba ƙarya ba ce. Ni kan dai ba ƙarya ba ce da zan ma zauna ina ba. Ai kafin ma ta ƙarisa sai ta buga tsalle ta kauda ta ɗaura mata mari. Ni ce ƙarya dan babarki? Sai ta wabce ledar hannunta a take, kwalbar lemuka da suke nan a hannunta kawai suka fashe. Lemu ya zube a ƙasan gurin. Kwalbar lemu da ta fashe ne ta ɗauka ta yi kan Amina tana huci. Wallahi sai na yi miki zane a fuskarki. Ni za ki kira karya? Ki shiga gona ta kuma ki kira ni da karya? Lallai ma Amina kin taɓo wa kanki bala'i. Amina da ta gare sai ya dana nema ne ta lahanta ta, kawai sai ta fara neman hanyar tserewa, sai da ta jawo hijab ɗinta wanda Amina ta tabbatar za a lahanta ta, kawai sai ta fara neman hanyar tserewa. Sai da ta jawo hijab ɗinta wanda gari ya jawo hijab ɗin ta taka rawar kwalba, garin ta jawo hijab ɗinta kawai ta taka ƙaramar kwalba a take ta huda mata ƙafa, amma ko a jikinta ƙoƙari kawai take ta yi wa Amina zane a fuska. Ihu Amina take tana faɗin, wayyo sai ya dake mahaukaciya ce, ina ke mahaukaciyar ina ce, wayyo Allah mene miki, mene miki? A fusace ta ce, mahaukaciyar gidan ubanki. Kafin ma ta karasa ta ji saukar mari a fuskarta. Yana tseren saɓace ce, sakar mata hijabi. Sai ta rushe da kuka tana faɗin, ai kama ta yi kamata ya yi ma kafin ka yanke hukunci ka tambayi ma ba a si, kawai dai sai ka mare ni wallahi, alhalin ma ita ce ma da rashin gaskiya. Hararta ya ce, ban tambaye ki komai ba, sake take wuce gida. Sai dama ta sakar mata hijab, ya kalli Amina da ke motsa baki ya ce, ke Amina me ya haɗa ku? Wallahi ya Sadam ban san abin da na yi mata ba, kawai dai karo muka ci ta zo fita, ni kuma ma zan shigo, na je shagon Magaji na siya muku lemu, shine fa kawai ta tare ni a kokawa wai tana zagi na. Ya kalli sai da rai a ɓace zai hawo surfa mata bala'i. Kaftin Habu ya ce, a'a ba haka ake ba, ai ka ji magana daga bakin Amina, ita ma sai ka fara jin mata bakinta, haka ake hukunci. Hararsa ya ce, baka san mahalin wannan yarinya ba ne Habu, wallahi sai da ba ta jin magana, wallahi na san ita ce ma da tsokana. Kaftin Habu ya ce, eh duk da haka dai ka ji ta bakinta. Ya juyo da hankalinsa kanta, ganin jinin da ke fita daga hannunta ya sa jikinsa ya sanyi. Ya ƙura mata ido a hankali ce, me ya haɗa ku? Ita ce take cewa da ni karya, shine na ce ma sai ta faɗa min ma inda ne ka. Ita ce take cewa da ni karya, shine na ce ma sai ta faɗa min ma inda ma na karuwanci, tunda dai ni na san ma karuwa kawai ake kira da wannan kalmar. Sadam ya ji takaicin wannan kalma ta karya, ya kalli Amina da jan ido ya ce, Amina, da hankalinki kike kiran yar uwarki da wannan kalmar? Amina ta yi raurau da ido ta ce, wallahi zuciya ce ta ciyo ni, ni kuma sai da ta daɗe tana min abubuwa, shi yasa ma ban san sanda ma na kira ta da wannan suna ba. Ya ce, to daga yau sai yau kar ki sake kiranta da wannan kalmar, kin ji ko? Ta ce, to insha Allah. Kowace ta shige ƙofa, kowace ta ce kofan su. Sai da ta kalli Amina tana mata gwalo, Amina ta yi raurau da ido tana kallon Sadam. Da ya juya baya da niyyar barin gurin, ta ce, ya Sadam, idan an jima akwai wata magana da za mu yi da kai. Sai da ta yi saurin juyowa tana kallon Amina ta ɗauke kanta. Sadam ɗin ya ce, to babu laifi, Allah ya kai mu lafiya. Fita suka yi shi da Kaftin Habu, ita kuma Amina ta juya za ta shiga ƙofar su. Sai da ta ce, banza jaka maiya kawai, wallahi duk nacin ki sai dai ki haƙura, banza kawai, wallahi babu abin da kika isa ki. Amina ko waigowa ma bata yi ba, ta shige ƙofar su tana addu'a, Allah ya sa hakan shine, Allah ya sa hakan shine fi, Allah ya sa dai haƙanta ya cimma ruwa. Sai da ta jima a tsaye a gurin tana sake-sake, daga bisani ta nufi babbar ƙofa. Ai kam ba za ta fasa zuwa gidan su Ummi ba, sai dai kan koma menene zai yi sai dai yi, wallahi sai ta je.
Ko da Sayyida ta fita can ta hango su tsalle kan wata ƙatuwar tabarma tare da matasan samarin garinsu a wurin Malam Bashir. Da ke kanta ta yi ta zo ta wuce ta gaban Sadam ɗin. Ya bi ta da kallo yana girgiza kansa kafin ya ankara ya hango Talle ya tare mata hanya har da dogare hannunsa a jikin bango. Magana yake mata ƙasa-ƙasa, ita kuma ma sai waiwayen bayanta take, tsoro take ji kar ya yi wa Talle illa. Don ga dukkanin alama Talle ya mance karonsu a wancan lokacin. Haba baby, yawa kike? Kar fa ki manta cewa ni masoyinki ne, mai ƙaunarki a kowane hali. Me yasa kike min haka ne? Wallahi na daina ganin ki kwana biyu ban ji daɗi ba. Sai da ta juya ta kalli bayanta, ai kuwa sai ta hango shi yana tafiya tamkar ma wani zaki har ya kusa riskar su. Wai baby, kallon me kike ne? Ni fa Talle masoyi. Yana ganin Sadam sai ya sunkuyar da kansa ƙasa, hanyar ficewa yake nema. Sadam ya ƙarasa gurin tare da tare masa hanya, fuskarsa babu annuri ya ce, kai tsami gaye, ya kake? Wato ka manta gargaɗin da na yi maka ko kwanakin baya da suka wuce, har ka manta ka sake aikatawa ko? Talle ya ƙasa da kansa, tsoro duk ya biya dabaibaye shi, musamman ma da ya lura da wandon sojoji da ke jikin Sadam. Baki na rawa ya ce, a yi haƙuri yallaɓai, soyayya ce ta jawo. Sadam ya yi murmushin taƙaice, to ka je ka nemi daidai da kai, domin wannan da ke tsaye a gabanka ba sara aurenka ba ce. Baki na rawa Talle ya ce, insha Allah na daina kula ta daga yau, na fahimci komai. Sadam ya ce, kai dai kan kai ka sani, na faɗa maka duk ranar da na sake ganinka ka nuna ka santa, duk ranar da na ƙara haɗuwa da kai har ka nuna ka santa, ko kuma na ga alamar ka nuna ka santa, ranar za ka baƙunci lahira. Talle ya dinga ba shi haƙuri, ƙoƙari kawai yake ya ba shi hanya ya wuce, amma ina, ya tare hanya, don wallahi da zai samu ƙofa komin ƙanƙantanta zai ji put ya wuce kawai. Talle na barin gurin ya mai da hankalinsa kanta, ƙasa da kanta ta yi a gaban shi tana gabanta sai faɗuwa yake, ta ce sai ta gagara ma fitar da magana ɗin, kawai ta fara. Da ya kalli ba za ta iya magana ba sai ya buɗe baki ya ce, ina za ki je? Ba cewa ne ki koma gida ba? Baki na rawa ta ce, gidansu Ummi zani. Ya watsa mata kallon banza, wuce cikin gida ko ranki ya ɓaci. Kafin ya ankara ta yi gaba ta bar shi a tsaye a gurin. Baki a sake yake binta da kallo, wai gawa ta tana kallon sa sai ta gumtse baki tana dariya, ta juya ta ci gaba da tafiyarta. Ya jima tsaye yana mamaki, wato yarinyar nan ta raina shi da yawa, amma ya san maganin ta, zai daina shiga sabgarta tunda dai ba ta jin maganarsa. Majalisar su ya koma cike da takaicin abin da Sayyida ta yi masa. Can cikin gida kuwa Amina na shiga ƙofar su ta rushe da kuka, Baba Iya tana ta tatar gasara. Ta dakata tana kallon ‘yar tata ta ce, ke kuma me lafiya? Kin shigo kina kuka, menene ya faru? Na ga hannunki da hijab ɗinki da jini. Me ya faru? Faɗa min. Amina ta share hawaye ta sanar da mahaifiyarta abin da ya faru tsakaninta da Sayyada. Baba iya ranta ya ɓaci, kowane lokaci Sayyada ita ce take cin galaba akan Amina, amma ba a taɓa ɗaukar mataki ba. Ana kallon Sayyada na yin abin da ta ga dama a cikin gida, ba a yi mata faɗa, ita da take ma 'yar mace ba 'yar namiji ba. Gaskiya wannan karin ba za ta yadda ba. Tana gama tatar gasararta ta ɗauki mayafi ta yafa ta nufi ƙofar su Sayyada. Baba Ladidi na gaban murhu tana dahuwar kazar amare, ita kuwa Baba Marka na gyara kayan miya da za a yi wa su Sadam farfesun. Baba Iyatu ta shigo suka amsa sallamarta. Baba Iya ta ja ta tsaya tana faɗin, Baba Ladidi, a gaskiya na gaji da irin wannan abun da yake faruwa a gidan nan. Kullum sai da ke cin galaba akan Amina, ba a taɓa ɗaukar mataki. Haba, abun yayi yawa, gaskiyar magana ya kamata a gyara al'amarin. Yanzu gashi nan Sayyida ta farfasa mata hannu da kwalbar lemu, jini sai zuba yake. Baba Ladi ta ce, subhanallah, abin da ya faru kenan. Baba Iya ta ce, ƙwarai kuwa Baba, gaskiya a jawo Sayyida kunne, abin da take yayi yawa. Haba, fi sabilillahi, kullum ita. Baba Marka ta ce, to in ban da ma abunki ma ai Sayyida ba mazauniya ba ce, nan da 'yan kwanaki ta bar gidan nan, ku yi haƙuri kan abin da ta yi kuma za a ja mata kunne. Baba Iya ta kama hanya ta fita tana bala'in jin takaici. Sayyida za ta riga ‘yarta aure, don dai babu yadda za ta yi ne ta haƙura, shi yasa ma take so ma ta tayar da hankalin kowa a gidan kafin lokacin bikin. Wallahi tana jin baƙin cikin wannan abu da zai faru a haka. Ummi ta ce, wai don Allah da gaske kike ya Sadam ya zo? Sai da ta ce, lallai Ummi, dama ina yi miki ƙarya ne?
Wallahi da gaske nake. Ummi ta miƙe da sauri tana jan hannun ta ce, tashi mu je na gan shi dan Allah. Sai da ta kalle ta ce, wai dan Allah wannan rawar jikin da kike yi na menene haka? Ni kan bana son rashin kamun kai fa. Ummi ta ce, wani irin rashin kamun kai? Dan ma kin samu ma zan je na gan shi, na ma fasa zuwa. Sai da ta ce, yi haƙuri, tashi mu je, amma dan Allah ki komai a natse, karki bari. To, kuma dai masu tsayawa kuna saurare ku yi komai a tsaye, masu saurare ku yi komai a tsaye ko masu tsayawa. To, ga dukkan alamu za ta leƙa ne ta danga, kuma kun san kauye ana leƙe ta sama. To, saboda haka za ta leƙa ne ta sama. Ni kuma ba na ce kowane kauye ba fa. Irin kauyuka 'yan kanana ƙananan nan ne, sai ka kalli mata suna leƙe ta sama idan mutum wani kuma zai sunkuya, za ta sunkuya ne ta jikin zara, sai ta ɗan buɗe kaɗan sai tana kallo ka kai baka sani ba. To yanzu ma za a musu irin wannan kallon ne. In ka shiga kauye ba duk garin kowa kallon ka yake yi, kai baƙo in ka zo. To Allah Ubangiji ya datar da mu da rabo na alkhairi. Kai wani rayuwa yana inda yake ta. A birni a yi rayuwa, a karkara a yi rayuwa, a kuma abubuwa ma a yi abubuwa, a abincin ma a yi abun nan. To dai yanzu dai za mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.